Littafin Ƙarfin Zalmalulu kashi na uku. Mutallab wani kallo yake yi mama Hajiya Mandiya, wani kallon ƙurilla. Hangenta yake yi, ba wai sosai yake ganin ta ba, saboda gaba ɗaya hankalin shi ya tafi akan wannan 'yan mata guda biyun ɗin da suke ta faman wani matse-matse, suke faman matse ƙafafuwansu saboda sun kalla kayan aiki sosai a tattare da Mutallab. Ɗayan ɗin ta ce, "Kai ƙawata, wannan gayan ɗin fa gaskiya zai mana yadda muke da buƙata, saboda daga ganin zalmalulun sannan zai yi tsayi. Aiki bari kawai, ai wannan dadaina ne." Ta ce, "Kai ƙawata, dadanki ko kuma dadaina? Ai wallahi wannan zalmalulun na gaya miki daidai na ne, bari in gaya miki ki ji. Saboda haka wannan kayan aikin ɗin nawa ne. Don Allah kar ku sa mishi ido sosai da yawa. Ya kamata a bar shi ya sake domin a yi abin da ya kamata." Eh, to haka ne ai ƙawata, shi kenan babu komai. Amma yanzu kin san ai Hajiya Mandiya tana kallon sa, ya kamata ki haɗiye kwaɗayinki ya ƙarisa wajen Hajiya Mandiya tukunna. In ma da wani abun da muke so mu yi masa daga baya, kin ga za mu iya roƙon Hajiya Mandiya ta ba mu dama. Eh, gaskiya haka ne kam, ya kamata kam mu ba shi wannan daman ɗin. To ko ke fa, ai gara hakan ɗin. Haka ne kam, to shi kenan. Mutallab ƙarisawa ya yi wajen Hajiya Mandiya ya ce, "Barkanki dai Hajiya, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ya jin daɗi kuma?" Ta ce, "Lafiya lau, ya jama'a?" "Alhamdulillah, mun gode Allah." Mutallab ko? Ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya Mandiya, Mutallab ke magana." Gaskiya ne. To ya labari? To labari ai Hajiya yana wajenki. Ok? To amma ina ce ka ji sharaɗin group ɗinmu ko? Eh, na ji, amma yana da kyau ka ɗan ƙara yi mini bayani kaɗan in brief hakan nan inda zan fahimce ka sosai yadda ya kamata. Eh, a sharaɗin ku dai zan iya gaya miki guda biyu zuwa uku wanda ina ga kamar shine important shine. Na ɗaya kin ce ko in ce kun ce kuna da buƙatar jarumin namiji mai juriya wanda zai iya ɗaukan awa 2 ko awa 3.5 zuwa awa 4 yana sex and romantic. Haka ne? Sannan kuma kuna son jarumi wanda zai yi muku duk wani abubuwan da kuke da buƙata. Sannan kuna son jarumin namiji wanda yake da tsayin zalmalulu. Haka ne? Sannan kuma kun ce kuna son jarumi wanda aƙalla ƙasara zai iya sarrafa mata biyu zuwa uku shi shi kaɗai. A gaskiya ne ka ji sharaɗin ƙungiyar mu sosai matuƙa yadda ya kamata. To yanzu ya abun da ka ji ɗin za ka iya yin shi ko kuma ya ka ce? Don ka san ya kamata mu ji ta bakinka. A Hajiya ai baki da, ai Hajiya baki da case. Wannan ai kaman an yi shi an gama ne. Saboda haka babu wani abun da zai gagara, ba abun da ba za a yi miki ba Hajiya. Amma Hajiya na ce wayancan yaran fa yaran gidanki ne? Kai Mutallab, ya kaman kana da jaraba ne sosai wuce tunaninmu ne. Hajiya ba haka ba ne. Kawai dai na ga gaba ɗaya hankali na ya tashi ne sosai daga kallon su. Ok, kana nufin kenan hankalinka bai tashi ba kenan a kaina? Hajiya kenan. Ai Hajiya, ai hankali na ma ya fi tashi a wajenki ma. Saboda ke ɗin kina da duk wani abubuwan da ɗa namiji zai gani hankalin shi ya jawo. To kamar me da me kenan haka mutum zai gani? Hajiya kina da babban ɗuwaiwaya, sannan kuma Hajiya kina da ƙaton nonuwa, sannan ga kinan kina da diri, sannan zai yi wuya a ce namiji ya kalle ki bai ji gaskiya kin burge shi ba. Saboda Hajiya duk wani abubuwan da ake da buƙata a wajen mace, wanda abubuwa zai ja hankalin ɗa namiji kina da shi. Saboda haka Hajiya, me zai saka ban ji kin burge ni ba? Ta ce, "A'a, ni gaskiya wannan maganan kan nan gaskiya ba lallai ba ne a ce na fahimce ka sosai yadda ya kamata. Saboda gaskiya ina jin maganan naka ne kamar wani almara ne. Haba, haba Hajiya, ai bai kamata a ce kin faɗi haka ba. Ko ba haka ba Hajiya? Ya kamata a ce kin ɗan min uzuri." Ta ce, "To zan yi maka uzuri ne idan na kalla kamun ludayinka."
Tana magana haka kenan bata gama rufe bakinta ba, ta kalla Mutallab ya yi caraf ya cakke bakinta da bakinsa yana mata wani tsotson leɓɓanta. A take ta kalla yana mata wani tsotsa tamkar wanda ya samu milkos ko in ce minti. Haka yake tsotson wannan ƙaramin bakin Hajiyan ɗin. Tana so ta yi magana ta ce masa wani abu, amma yadda yake ba ta wani hot kiss mai kyau yake tsotson bakinta gaba ɗaya kawai sai maganan ma ya kasa zuwa. A take Mutallab ya miƙar da Hajiya tsaye, ya haɗa ta da jikin kujera, yana ta manna mata kiss sosai yana tsotson bakinta. Zip ɗin riganta ya ɗan zuge shi, riganta ya ɗan yi kwaro-kwaro. Damar rigan ɗin already ya riga ya matse ta, shi saka sai ya ja zip ɗin rigan ɗin sannan zai samu daman abin da yake so ya yi. Ai kuwa yana samun daman, bai yi wasa da daman da ya samu ba, ya zura hannun shi ta ƙasan breziyanta, ya kai hannunsa yana ɗan shafo nonuwanta a hankali, yake shafo nonuwanta yana shafa. Daga bisani ai bata yi aune ba sai ji ta yi hannunsa ya kai kan ɗan tsinin na shanunta yana ɗan murza mata shi, sai wani ɓangarewa take, tana ta wani ƙwaƙƙwabarewa, tana wani mutsu-mutsu, tana faman so ta kurma masa ihu yadda yake matse mata kan nonuwanta. Tana wani gurnani, tana wani "Ah, oh, kai shi, wayyo Allah, oh, oh, wayyo Allah, kai shi, wayyo Allah, ah, kai, wayyo Allah, ah, wayyo, ah, ah, wayyo Mutallab." Haka haka take ta faman faɗa saboda yadda yake murza mata kan nonuwanta da hannunsa. Ai bata ankare ba sai gani kawai ta yi gaba ɗaya ya zare mata riganta ya yadda shi gefe, daga ita sai bareziya. Shi ma bareziyan cire shi ya yadda shi a gefe. Me kuma zai gani? Wannan mahaukatan manya-manyan nonuwan nata ne suka bayyana. Kallon wani ƙuri yake ma nonuwanta yadda suka ciko suke tsaye. Ga ta dai ta ɗan girma amma nonuwanta suna tsaye tal suna kallon sa. Shi ma zura musu namujiyansa yayi yana ƙare musu kallo. Wani daɗi yake ji, bai san lokacin da ya kai bakinsa yana ɗan tsotson kan nonon nata ba, yana tsotsa hakan nan sosai iya yadda ya kamata. Yana matse ɗayan kuma da hannunsa yana tsotsa sosai maishi. Haka yake wani gurnani yana lashe tsakanin nonuwanta, yana lashe kan nonuwanta, yana ƙara ƙanƙame ta sosai yadda ya kamata. Ah, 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 wayyo Allah! Haka take wani nishi sosai tana ƙara tura masa ƙirjinta yadda take da buƙata. Ai a take ya zare mata zanin da yake jikinta da ɗan wandonta. Iya abin da rage a jikinta shi ne kawai iya fanti. Fanti ne kaɗai a jikinta. Hannunsa ya zura a cikin fantinta yana ɗan shafa mata kan ɗan dabinonta. Wani ihu take yi da wani magiya da wani kurari tamkar wata zakanya, tana wani gurnani tana ihu saboda yadda yake shafa mata kan ɗan dabinonta. Ɗan dabinonta sai wani mui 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 yake yana shafa mata. Ai bata ankare ba kawai sai ji ta yana shafa hannunsa yana gogawa, yana ɗan zura hannunsa kamar dai saka. Ita kuma sai buɗe baki take tana wani "Ah, ah, wayyo Allah, wayyo, ah, wayyo kai, wayyo Allah." Ai ƙara miƙar da ya ta akan wannan dogon kujeran ɗin. Dama already kujeran ɗin irin mai three seater nan, a nan ya miƙar da ita, iya fantin nan da yake jikinta shine. Shi ma a take ya zare kayan jikinsa ya zubar a gefe, ya zamana kawai daga shi ya zamana ya cire kayan jikinsa ya yadda su a gefe kawai ya zamana daga shi kawai sai boxer ɗinsa. Boxer ɗin ma da ya kalla za ta takura masa, janta yayi ya zare ta ya yar. Ita ma fantin da ya rage a jikinta shi ya zame ta ya yadda ita, ya zamana kawai daga shi sai kayan jikinsa. Su kuma wannan yaran gidan Hajiya Mandiya su biyu 'yan mata suna gefe suna ta ganin abubuwan da yake faruwa. Gaba ɗaya sha'awansu ne ya tashi, ji suka yi kawai tamkar da su yake wannan sha'anin ɗin. Ji suke ina ma.
Ya bar Hajiya Mandiya ya zo kansu, ai kuwa da ya burge su. Da wannan tunanin suke ta faman kallonsa, sannan suna ta matsa ƙafafuwansu. Ai ba su ankara ba sai ji suka yi kowanne ruwa na zubowa ta ƙasanta saboda tsabar sha'awan da yake damunsu yake cin su. A take ban san lokacin da suka fara kai wa juna hari ba, saboda tun da can ganan Mutallab ya tafi kan Hajiya Mandiya yana sarrafa ta, su kuma nan su biyu ɗayan ta kama nonon ɗaya tana tsotsa, ita kuma ɗayan ta sa hannunta a ƙasan ɗayan tana sokawa. Kawai sai ihu kawai suke sakar ma junansu kawai suna "Ah, ah ƙawata, ah ƙawata, ah ƙawata, ah ƙawata, wayyo, wayyo ƙawata, ah ƙawata." A take ɗayan da ta saka hannunta a ƙasan ɗaya 'yan matan ɗin tana shafo manin da yake zubowa a ƙasan tana lashewa tana wani tanda, ita kuma tana ta tsotson nononta guda ɗaya. Ai daga bisani ɗayan kwanciya ta yi, ita kuma ta ɗauko zalmalonon roba ta sa a hannunta ta kama cusa ma ɗayan ɗin tana faman ihu, "Wayyo, wayyo ƙawata, wayyo ƙawata, ah, wayyo ƙawata, a'a, a'a ƙawata, wayyo." Haka take ta faman cin ɗayan da zalmalonon roba, saboda kun san su babu zalmalono irin namu maza. Wannan kenan. Shi kuma Mutallab durƙusowa ya leƙo ƙasan Hajiya Mandiya ya kalle shi jajawur, ai a take saka bakinsa yana tsotsa. Haba, wani daɗi da yake ji yana ziyartansa. Daɗi ne kawai, daɗi kan daɗi, kunama ya harbi gyambo. Ah, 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 haya, ah, abun da kenan Mutallab yake faɗa. Ita ma Hajiya Mandiya ihun take gaba ɗaya, an rasa gaba ɗaya wanda zai iya shiru da bakinsa, saboda dukansu suna jiyar da junansu wani daɗi ne wanda daɗin nan ya wuce dukkan misalin mai misaltawa. Babu wanda baya jin daɗi a cikinsu, kowanne ya rasa wani irin ihu ma zai yi domin irin daɗin da yake ji. Gaba ɗaya kowa ihu yake yi, yaran matan can ihu, Hajiya Mandiya da Mutallab ma ihu, sun rasa gaba ɗaya ya ma za su fara fassara wannan abun da suke ji na daɗin nan, sai ihu kawai ake yi. Ah, ah, wayyo, ah, Allah sarki. Duka duka ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba don mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.